Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Al-Amin. Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake kasancewa da ku bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka karɓa. Akramakallah, kafin mu tafi hutu muna magana ne akan abubuwan wato masu uzuri A lokacin da suke azumi na.
Na'am. Yawa, shi mai uzuri kamar yadda muka faɗa, uzuri kala biyu ne. Mai uzuri wanda yake a bayyane, yana iya bayyana shi ga waɗanda suka san uzurinsa. Yawa, amma wanda bai san uzurinka ba, kamar mace mai al'ada, to abin da ya fi dacewa in ji malamai shine watan sai ku ta ɓoye cin abincinta, kar ta bayyana shi. Yawwa, saboda me? Makafata an tuhuma, dan kada a ce ƙarya take yi. Don mace ba ta iya cewa ina menstruation, ina al'ada. Abin da al'umma mace sai ta tsaya tana al'ada ba wanda ya sani. Da ya zama abin da ya kai inda ya kai, zai ga yarinya karama shekara 15, "Baba, ka je ka so min always." Ina ake wannan abin? Wasu ba sa iya yi da hatta da mai ɗakin ka ba ta iya cewa so min auduga, kunya take ji. Ta aman da yake abin ya kai ƙarshe dai kuma la hawla wala quwwata illa billahi, sai kai shiru kawai. So irin wannan inda hali kar ta bayyana. Uzuri ne amma kafi na ɓoye, kar ta bayyana domin kada a yi mata tuhuma cewa ai li Allah ta da'ufu, ma'ana haibatul shahr inda naziri, don kada haiba, kwarjini da ɗaukaka ta wannan azumin ta zama ta ji ta ƙasƙantu a wajen masu kallanta. An gane ko? Haka nan kuma daga cikin masu uzuri har yau akwai matafiya. Matafiyi na iya karya azuminsa ko yana ma ta iya tashi bai sahur ba, matakar akwai wannan abin ɗinsa. Malamai suka ce yushtaratu Allah ya kasu da bi safarihi at-tahayul lil fitr wa Allah ya kuna safarun ma'asiya. Malamai suka ce idan mutum zai yi tafiya, to ya ɗauri tafiyar nan ba zai karya azumi ba sai yana hanya, sai ya fito. Ma'ana kada ya yi wasa, kada ya yi wayo, ya ci abinci kawai don ya ci zai tafiya. Misali akwai masu tafiya cewa to ai ni kamar ni yanzu in zan tafi daga nan zan je can in je in dawo, irin yar ƙasar nan da bata wuce wata minti 17 ba ko awa 1 ka je ka dawo, sai ce bari in je Zaria in dawo. Misali ga mutumin da ke Kaduna, bari in je Zaria in dawo, sai je Zaria kawai ya dawo. Saboda a matsayin shi na matafiyi sai ya ci abinci ya zo gida kawai ta bacci. A'a. In ka ɗauki mota daga nan ka je Zaria awa 1, idan har titi ya yi kyau awa 1 ka je Zaria. Ka je ka so kayan miya minti 30 ka dawo daga ainihin PZ ko Samaru. Ka juyo awa 1 kana Kaduna. Duka awa 2 da rabi ko 3 kana barin nan ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 10 dare na rana ka dawo. To mai kuma ya za ka karya mutane azumi? Idan ka yi dan kai dabara ne, to Allah yana ganin ka ai. So wannan kuskure ne kuma ba uzuri ba ne. An gane ko? A ka tashi da niyyarka za ka je ka yi wannan. In kai haka ya fi dacewa. An gane ko? Sannan kuma har yau kada ya zama cewa tafiya da za ka yi tafiya ce ta saban Allah. Kamar yaya? Za ka je kallon Manchester, za ka je kallon dambe, za ka je kallon wrestling, za ka je kallon kaza, za ka je kallon zaɓen sarauniyar kyau, sauran sunan duk ba alkhairi a ciki. To in dan adam yayi wannan, za ka je ka samu laifi ne. To ita ko ibada ba a baka lada a wajen ma'asiya. Malam ya fahimci wanda ke nufi? Ka tafiya ka je ka yi wa Allah ta'ala sabo. Ita kuwa azumi ana bare shi ne, rukusa ce, lada ake samu. Domin inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhsahu. Haka ashe in ka je ka yi, lada zai baka don ka yi biyayya akan abin da ya ce. To ka tafi ka saba ma Allah kuma ka dawo don ka nemi wani abu, malamai suka ce a'a. Me yake so ka ce?
Akramakallah, yanzu misali ni ne na kwana da niyan cewa gobe zan tafi Legas. Da na tashi da asuba sai na ki ɗaukan azumi, sai na sha tea abuna a matsayin cewa zan yi tafiya ta zuwa Legas. Akramakallah, lokacin ne ya kamata in karya azumi na ko in ƙi ɗauka koko sai na kama hanyar Legas ne?
Eh, dama ai ba za ka zama matafiyi ba sai ka kama hanya. Yauwa, kawai kana gida kwance da niyyar za ka yi tafiya sai baka tafiyar ba, ai ganganci ne wannan.
Sai ka kama ka an ɗauki kaya an sa a mota an fito. Ai ita kanta ƙasar ai tana farawa ne daga gonakin kakanninka. Ko ba ka ba? Yau hoton da ma dai ba noma suke ba yanzu. To idan za ka je gonakin kakanninka daga take farawa. Saboda haka ba ka fara ƙasar sai ka je wannan wurin. Yanzu ka shar'anta cewa matafiyi ne kai. Saboda haka ba za ka fara da gida ba. Wataƙila za a tashin, wataƙila a bugo maka a ce to wannan mitin da za mu yi da kai ma an ɗaga. Yanzu ya za ka yi? Yawwa, ga gashi kuma ka ɗebi girki. Amma in ka fito kai tafiya ka ne ƙar a hanya sai wannan, to wannan kuma ba a naka ba ne. Allah ya kadarta maka haka. Wannan kuma in ka da sai kayan bakinka. An gane ko? Wannan yinin sai ka rama. Malam ya gane? Yawwa, saboda haka idan muka ce na abin nan, wa an yablugal masafatul mu'tabara shar'an, ya zama kuma mai uzurin tafiya, ya zama tafiyar sai ta kai misalin abin da ake buƙata ka je ka yi. Ma'ana watan ya zama karanci a kai nisan ya kai watan mile 48 misali. A gane ko? Kamar kilomita 80 da ɗan wani abu. An gane ko? To in kaka shi kenan. Wa an yi tajawaza al-hududu baladihi, mutum ya dan tsallaka iyaka ta garinsu. An gane ko? Yawwa, alfitru ma al-mashaqqa afdal wa illa fasawmu afdal. Yace idan mutum ya sha ruwa, shan ruwa kana tafiya saboda wahala ya fi dacewa da a ce ka sha ruwa a tafiya ba wahala. Sai Malam Kabiru ko ya gane? Yauwa, za ni Lagos a jirgin sama ti awa ɗaya an sauke ni, wace wahala ka sha? Yauwa, amma in mota ce fa karanci in yi awa 7 ko ma 10 watakila. An gane ko? To kaga ashe zan iya tafiya in dai ba wahala, to in tafi da azumi na ya fi dacewa da a ce na karya azumin. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa jama'a sun je yaƙin Badar, wasu sun je suna azumi, wasu kuma ba su yi azumin ba. Duk da yake ba mai zuwa bai aibanta masu azumin ba, masu azumin ba su aibanta wa'inda ba sa yi ba. Amma dai manzo sallallahu alaihi wasallam ka san ba ya zo ba ya je Badar ba ne ba azumi. An gane ko? To wani shine malamai suke cewa idan tafiyarka akwai wahala, an gane ko? Tafiyarka akwai wahala, to babu laifi ka sha ruwa. Amma har idan tafiyarka ba wahala, to kai azuminka shi yafi dacewa. Malam ya gane wannan? Haka nan kuma in gharabat shams fa aftara thumma aqla'at at-ta'ira fara'a shams lam yalzamuhu al-imsak. Dewa idan mutum zai tafi, mun taba haka a jirgin sama, mun taso daga Kuwait ne, muna ɗalibai, muka zo Jidda. A lokacin za mu shiga jirgin sama, mu a wurin mu rana ta faɗi. Sai da muka shiga jirgin sama, bayan an ba mu abinci muna ja, an gane ko? Mun yi so mun dawo, mun dun faro watan Najeriya, sai mu ga rana kar a sama haka. To za ka yanke ne mana Kabiru? Kuma kai ba abin ka ce jirgin sama ya tsaya ka sauka ba. A gane ko? To shine malaman suke cewa idan mutum ya tashi a jirgin sama, sai bayan ya sha ruwa sun yi magariba, kuma sai ya ga rana a sama, ba ruwanka, ka ci gaba cin abincinka. A gane ko? Yau ba sai ka yi imsaki ba. Wa in aqla'at qabla ghurubi, idan kuwa idan ma'ana in ta ko da kuwa ta tashi ne kafin magariba. Malam ya gane wannan? Wa arada itmami siyamihi fi safari fala yuftir illa idza gharabat ash-shams fi al-makan alladhi huwa fihi min al-jawi. Watan idan dan adam ya so, idan ta'ira jirgin sama ya tashi a lokacin nan rana ba ta faɗi ba, sai ɗan adam duk wani taso daga nan yammacin duniya ya gabacin duniya, da an yi wajen gabacin sai ga rana tana ta ɓace, da za ka dawo nan tana sama kuma. To wanda ya baro daga gabas yau yamma zai tashi daga can, rana ta yi har sun ci abinci, ya to hanya sai ga rana a sama. A gane ko? Ba sai ya rama azumi ba, ko ba sai kuma ya kama bakin shi ba. Idan kuwa ya taso rana ba ta faɗi ba, sai ya so ya cika azuminsa. Misali Ka baro rana can saura awa 1 ta faɗi, ka gane? Ka dun faro arewaci ko kuma yammaci, nan ana buƙatar rana ta ƙara awa 3. To nan babu laifi, kana iya bin ranar, ba za ka ainihin karya azuminka ba, ba za ka sha ruwa ba har sai ka zo inda za ka sauka.
Kenan akan wakala ba za ka yi amfani da shan ruwan garin Ba dai ka yi amfani da na mutane da ka zo
na baya ba can. Yawa, don nan ka zo kenan, an gane ko? Har iya malam, watan akwai daga cikin masu uzuri, akwai ha'id, mace mai al'ada, akwai kuma nufasa, akwai mace mai ainihin haihuwa. Duk wa'innan suna da uzuri. Yake cewa idan haila ko jinin al'ada ya zo cikin Ramadan kafin alfijiri, to ko da kuwa bi daƙiƙa ne, fa innahu yalzamu hasawm. Idan aka ce wala mana min ta'khir al-ghusli ila kaza, ya ce idza zaharat al-ha'id aw an-nufasa fi Ramadan qabla tulu' al-fajr, idan mai jinin baiki ko jinin biki ya faru ga mace, ko kuma jini na al'ada, an gane ko, kafin alfijiri ya fito, an gane ko, ko da sauran minti 1 ne, an gane ko, to a lokacin nan dolanta ne ta yi wanka. Idan ya zama tahira ce ita, tahurat, idan ta yi tsarki jini ya yanke mata, ko da sauran minti 1 ne alfijiri ya fito, to ta za ta yi azumin wannan yinin. Yanzu abin kallo anan ba wanka ba ne. Me abin kallo? Tsarki dai. Yawwa, abin kallo tsarki. Yaushe kika yi? Minti 1 rage alfijir ya fito, shikenan. Shi sa ake son mace kayyisa mai dabara ta dage wajen bibiyar jininta, musamman ma dai a lokacin azumi. Idan abin nan ya ja, to kawai kina sa ido da kin ga ya saki sai ki ɗauki.
To Allah kan wakala, kafin mu yi magana kan sufura lokaci wani halin da za mu dakata.
To malam.
Ashe na gaba sai mu tsara masu saurara da kala Afirka TV cikin za mu dakata anan, sai Allah ya kai mu shirin da gaba. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kafin lokacin muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.